Ji Hausawa na faɗi fa komai gatan laka.
Ka yi shiru baka ce komai ba.
Alhaji, ka fa san yadda rayuwar nan take. Kama kama kawai muke a rayuwar nan. Ka cire mana tallafi. Ina muka san za mu samu wata 250,000 ko da nawa ne?
Ilban shan ban waya ban waya. Salamu alaikum Alhaji. Raba ne. Alhaji, masifar da muke ciki a yanayin da muke ciki yanzu ya wuce maka wani kauce-kauce na ƙarya babu. Saboda ko 30,000 babu da ita ba, ta mu neman kuɗin da za mu baka. Duk hukuncin da ya kamata a mana, kawai a mana. Babu wa zai ba da babu da ita.
Haka ma za ku ci?
Babu. Kawai ga mutum katumu ba ƙarya babu, kawai babu. Za mu ɗauki babu bayar ne?
In za su ba da matsala, ka ba mu adireshin su mu sa a kama su.
A ofisa, ina ganin ba sai an yi haka ba. Dama ba wasu kuɗin kirki ba ne. Kuma dama na umarce su ne su kawo wani kaso cikin kuɗin saboda in gwada ƙwazonsu kafin na ja su a jikina na ba su wata damar. To amma tuni na fahimci cewa ba su da ƙwazon. Ni kuma duka ƙudurina da nake da shi a kansu na taimakonsu, gaskiya na daɗe da janye shi. So amma yanzu zan biya ragowar kuɗin ko don wannan malamin.
Hai, da ko ka taimake ni kai haka wallahi. Na ji daɗi sosai.
Yanzu sai ku bani account number da zan saka muku kuɗin.
So ku sani idan ba ku bani kuɗina ba, wallahi sunan iyali na ji har birni ya ɗauko kuɗin sanda. Kuma dole kuma naku wallahi sai zubi.
Haba Sanu. Magana da aka yi ta cikin mutunci, menene zai kawo magana 'yan sanda?
Ni ma haka na gani. Ka yi haƙuri ka ba abin nan a sannu. In Allah da za mu san yadda za a samu kuɗin ka a biya ka dan Allah.
A dakata. Ai tun da haka nan ba mutunci ai. Mutunci ya ga fita aka fita da haka nan gaba ɗaya. Kuna da gonaki? Ku sai gonakin ku biya kuɗi na. Na ba ku nan kwana 3 za ku 'yan sanda. Allah.
Mani, yanzu ya zami, ni fa a gaskiya ba na son magana 'yan sanda.
Wallahi ni ma ba na son harkar 'yan sanda a lamarina kwata-kwata.
To yanzu gonakin namu za mu sayar?
Ka san mutane mugaye ne. Yanzu idan muka ce za mu sayar ba za su sayi rabi ba, sai su ce za su saya gaba ɗaya domin sun san halin da muke ciki.
Kai, kai. Mani? Mun ci nama mai wahalarwa.
Tabbas mun ci nama mai wahalarwa. Wai?
Alaikum salam. Manyan agent, an dawo daga fafutuka?
An dawo. A mai gida?
Na?
Anya mai gida a harkar nan ba akwai abin da ka ɓoye mana ba. Ka gaya mana komai da komai kuwa.
Me ya faru?
Ai kaman akwai wani abu da aka ɓoye mana a cikin harkar nan. Akwai wani abu da ba a nuna mana shi yadda ya kamata ba. Saboda in ba haka ba, yau kwana nawa kenan? Kwana kusan 3 kenan. Muna yini, muna kusan kwana, muna neman masu sayan fili, amma ko cikanka ba a taɓa ce mana.
Kana ji oga? Ko tai a ce an gani ana so tai wannan babu wanda ya mana. Tsakaninka da Allah a cikin harkar nan kai arzikin nan kuwa anya. Kafa ka mana burin burin ba.
Ni yanzu ina da wata sana'a ne bayan wannan?
Ah, to muka sani ko idan ka fita kana ɗan wasu ƙulle-ƙullenka da wasu 'yan harkokinka mu ba mu sani ba.
To yanzu na ji, kuma ga dukkan alamu na tabbatar cewar kuna jin jiki kuma kuna shan wahala a cikin harkar.
Sosai sosai.
Amma kar ku manta a magana ta ta baya, ni na gaya muku cewar ita wannan harka ta agency ba wuni ne akan hanya ko kwana a bakin titi shi ke kawo arziki ba. Kuma kar ku manta wannan harkar agency fa ba a yi mata shortcut, dole sai kun yi haƙuri kun jira rabon ku.
Kai, Samani, au, oga. To yanzu me za mu yi mu rabon namu ya zo da wuri? Wannan muna da buƙatu da yawa ba. Kuɗin nan muke so mu yi a gaggauta a kan lokaci ko yilu?
Eh mana.
To, saboda kowace sana'a tana da sirrinta.
Gaya mana yadda za mu yi a cikin wannan ɗin sirrin nata wanda za mu samu maka, gaya mana me sirrin ta.
Ita fa harkar da kuke gani ta agent, bari in gaya muku gaskiya. Ba kuɗi ake yi lokaci ɗaya a cikinta ba, sai kun sa haƙuri. Sannan harkar da kuke gani dole sai mai siyan fili ya zo ko kuma mai siyarwa. Idan Allah ya sa kuka samu wa'annan, a nan za ku samu abin da kuke so. Sannan ita wannan harkar fa, bari in gaya muku, sai kun yi haƙuri dole rabon ku zai zo.
A'a, maganar haƙurin nan ne mu ba mu da shi. Wane magana haƙuri ne ne? Ha? Haƙuri tun yaushe muke ta haƙuri muke ta haƙuri. Kai a cikin kwanaki nawa kai ka samu naka kuɗin? Me yasa zaka ta ce mana wani mu yi haƙuri mu yi haƙuri?
Kafin wannan fa.
A kafin nan kai ma yaron wani ne, ba kama kama kake a gurin mai gidanka ba? Da ka samu ka zulle ko ba ka rana ɗaya kai ba Allah maka arziki ba. Wannan rana ɗayan da kai me sirrin wannan rana ɗaya ta muke so ka gaya mana.
Kun yi daɗewar da na yi, idan kuka yi haƙuri kuma rabon ku zai zo in Allah ya yarda nan ba da daɗewa ba.
Wallahi ni in kana cewa ai haƙuri ne ga kaman ubana kake zagi wallahi.
Kai. Allah ka bar rabo.
Amin, amin Rabe, a gaggauce. A gaggauce Rabe. Kana ji?
Ibrahim, ni ka san an sa filin nan na can ɗina a kasuwa?
Wani fili ɗaya?
Na ba Shi dai.
Wannan fili na bayan nan? Ka san wannan filin akan kwana yake, gashi ne kyakkyawa. Gashi flat.
Ai babban fili ne.
Ka san filin ba ƙaramin kawo kuɗi zai yi ba.
Wai wai wai.
A wai wani fili ne wanda yake kan kwanan nan? In an fita?
Shi dai wannan filin.
Shi dai.
Amma girman filin ya yake? Sakwaya kuke ja ko zai kai sakwaya nawa?
Me za ku yi da sanin faɗinsa tunda ba ku aka ba tallansa ba?
A wai kawai dai mu sani saboda mu samu mu dan ƙara ilimi.
Eh.
Inda harkar da kake ai kullum yana da kyau ka samu ilimi akai ko?
3000 square meter commercial.
Ku haƙuri, me yake nufi da commercial ɗin? Ko ka sani?
Ana nufin wurin da ya dace da gina muhallin kasuwanci ba gidan zama ba, shi ake nufi da commercial.
Amma farashin zai kai nawa? Ah, ba wani abu ne fa, kawai dai ina so in sani ne.
Farashinsa zai iya kaiwa naira miliyan 250.
Miliyan 250 ɗin nan, idan ba aka cire abin da ake cewa ɗin na kaso 10 ɗin ko kaso 100 ba, za mu samu kusan naira miliyan 5 ɗan iyalan mu namu ba. Miliyan 5 fa iya mu ba.
Shege Rabe, wallahi ka so mu gane harka. Yanzu rubuta mana kuɗin filin 250,000, sannan menene kuma
Commercial.
Eh, rubuta komai da komai dai. Sai ka rubuta mana saboda kada mu manta.
Yawa.
Commercial.
Sadiq, kaga wanda nake baka labarin sannan ko?
Okay.
Wanda nake kwatanta maka mai sayan gidaje da filaye.
Oh, Alhaji Sale zaka ga min ai.
Shi dai wanda
Wannan ai babban dan property ne. Babu wanda bai san shi ba, duk mai sayan filaye da gidaje shine ubansa a garin nan. Alhaji Sale.
Zafin nema ashe bai
Za mu je siyan ruwa ne a nan.
Ruwa? Ga me fiya wata ba mu nan.
Wancan ya fi.
Eh, wani in ya ɗauka lalle wani zai yada. Zafin nema. Wani in ya yada wani nan zai yo ɗauka. Zafin nema. Ta kai in baka da komai ba a barka. Zafin nema. Kwa ka samu nan ne wasu za su soka. Zafin nema. Ba a san ka idan ba komai a gare ka. Zafin nema.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu ku dai.
Har kun dawo ne?
Eh.
Mai gida Sadiq, na ji kamar kuna magana wannan Alhaji Sale nan kamar a nan wajejen yake ko?
Eh, a nan wajajen yake. Yana nan ƙasan can gangaren nan New GRA a can anguwan yake.
Nan farkon anguwan nan kenan ko?
Idan a farkon nan ne ba sunan shi kake ji ba, domin shi a can da nisa ke.
To amma in ma dai tunda sananne ne, ai na san kowa zai iya sanin shi a area ko?
To mu ma nan muka san shi, ballantana 'yan unguwan da yake.
Ina fata dai ba tallan fili za ku je ku masa ba, domin na san halin ku.
Ah, babu wani talla, kawai dai tambaya ne kawai dama.
Da fa maganar tallan fili ne, da nan wajen kaga jama'a suna tattare da shi, suna bibiyar shi, suna mai tallan fili da gidaje. Ba wani filin da zai saya yanzu a nan wajen.
Gaskiya ne.
Shi kenan. Haka.
A'a, ya mutumin wai ya ina mutanen ka suka shiga ne?
Mutane na ba kai zan tambaya ba, kai ne fa coach ɗinsu na mining.
A'a, ai kai ya kamata in tambaya ai. Wa alaikum salam. Wa lafiya kalau. Barka, alhamdulillah.
Masha Allah. Da Allah ina tambayan wasu mutane ne su biyu kamar 'yan harkar ku ne.
Ke?
Allah ya sa mu san su.
Kwanakin baya suna ɗan tsayawa a nan bakin hanya suna neman customers. Ɗaya yana da ɗan haske haka, ɗaya yana da duhu.
Alhaji, anya wannan ba su Ilu yake nufi ba ko?
Okay. Wannan ne?
Kwarai ko su ne.
Gaskiya yanzu ba sa zuwa kasuwa ne. Amma lafiya?
Lafiya kalau, ba wata matsala. Allah kun san inda za a iya samun su?
To alhamdulillah inda ya ne.
Cap, ai wa'annan sun yi nisan kiwo. Don gaskiya neman su a halin yanzu zai matuƙar wahala.
A'a.
Gaskiya.
Me zai hana ya je gurin su Sammani?
A'a kai Alhaji, ka bar batun su Sammani don Allah.
Haba mutum.
Gaskiya.
Me yasa kake son katse shi da nuna mai inda suke? Ba wani abu na gaya maka, lafiya kalau.
A'a. Ba wai maganar katsewa ba ne, idan harka ce ta canji to ko nawa kake da buƙata a yanzu za ka same shi. A nan.
A'a, ba canji ba ne kuma kamar yadda na gaya ma ba dama ba ne, kawai dai ina son ganin su. Idan ba damuwa ko da nan ban wayar su zan samu.
Ok, a to lambar waya kan ba matsala. Khalifa ba shi.
Okay. To bismillah.
Gaskiya shine kawai.
Okay.
Okay.
Na gode.
To na gode.
To.
Sai anjima.
Yawa.
Ba matsala. Yawwa, Allah ya tsare. Yawwa.
Amma me yasa ka katse ni da ne maganan gurin su Sammani amma ka ce in ba da lambar su?
To in ban da kai da abinka, na ɗaya ba mu san shi ba. Ba mu san me yake tafe da shi ba. Sai iya kasancewa ya je wajen su Sammani magana ta zama ta matsala. Ka fahimta, kuma ka san halin Ilo da Rabe.
Na gane mutane.
Wallahi ka san su.
Na sani, na gane.
Yawwa, zai kasancewa matsala, amma kaga idan lamba ce ta waya, in ya kira su a waya, idan magana ce da ba sa so ko kuma ba su yarda da shi ba, ko kuma ba su yarda da shi ba, ba za ma su yarda su gan shi ba.
Na gane sai su take. Eh, a haɗe ba. Yawwa.